An ce wata rana mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman, sai ya tsira ma wani wazirinsa ido. Wazirin ya haka sai ga dai shi ake ta kallo. To amma bai zo da siffar da zaka gane mala'ikan mutuwa ba, ya zo da siffa ce ta mutum. Sai ya tsorata, ya ga wannan to wani irin ƙuramin ido yake haka. Yana fita sai ya ce Annabi Sulaiman, wannan waye ne? Ni fa na tsorata da shi. Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Ce ka ya tsira min ido da yawa, anya ko ba ajali na ne bai? Ce to wataƙila da kaga abin a ɓoye yake. Ta ce to Allah ina son kai mun taimako ɗaya. Wanda taimako kake so? Yace ka sa iska, tunda shi iska tana ɗaukan abu, eh wasakharna lahu rih, ka gani? Saboda haka ya ce ta ɗauke shi. Yace ina za kai ka? Yace inda yafi ko ina nisa a duniya. Aka ɗauke shi aka kai shi can wani tsibiri a cikin Indiya aka aje shi. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai mala'ikan nan ya dawo gaban Annabi Suleiman, shi wannan mutum baya ne. Sai ce ɗazu da ka shigo ka tsira ma wani waziri na ido, ya tsorata da kai. Sai ce ni kuma tsira masa idon da nai, ni ma mamaki nake yi, saboda an ce in je in ɗauko ransa a Indiya, kuma gashi a zaune a nan. Sai nake tunanin to ya zai je can,